Wannan shi ne sirrin fatahi, komai ka gani daga annabi ne. Ya Ubangijin cika alkawari, ya sarki Allah wutiri, haskaka wannan al'amari, ka ban sirrin ƙarshen halara, yau zan narke a Muhammadu ne, komai ka gani daga annabi ne. Allahumma salli ala sanadi Muhammadu Mahi Almahdi Mubashir Musnad Madadi Muniran wajhi Alfati lima ugulid ay annabi ne.
Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Sha'irai. Shirin da yake tattaunawa da masu yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don jin da suke gudanar da harkokin su na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau muna tare da babban baƙonmu Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Sirrin Fatahi. Ni da zan jagoranci shirin, sunana Aisha Umar. Babban baƙon, barka da zuwa. Jama'a za su so su ji tarihin rayuwarka.
To, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarihin rayuwa ta kowane ɓangare kenan haka? To, tarihin rayuwa na dai ya fara ne ba a garin nan ba. Na farko dai an haife ni a garin Katsina. Na tashi a can, na yi makaranta a can zuwa sakandare. To, zuwa dai wani abubuwa na rayuwa ya dawo da ni nan Kano.
Ko me ya jawo hankalinka na shiga sha'iranci mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
In yabon Annabi, gaskiya yanayin kin san komai kowa da irin abin nan ɗinsa wanda yake da shi. To amma ni dai yanayi ne kawai ya zo min da irin wannan aikin. Lokacin zan ce kawai waƙa, kawai ina da yanayin ra'ayin waƙa kuma ina jin sa a jikina, ba wai kawai sai ƙirƙira ne ba ko kuma ji ne wani ya burge ni na yi ba. A ko da can baya kafin in fara yi, irin idan na ga wani yayi ko na ji wani yayi, so sai in ji wani wajen kamar ga abin da ya kamata a ce an yi nan wajen, kalma kaza ya kamata a ce an yi. Ba wai waƙa sai ta yabon Annabi ba, kowace duk wacce irin waƙa in kai, ina sai in ɗan ji kamar nan akwai wani abu wanda ya kamata a sa ba a sa ba. So amma daga baya kuma kawai a islamiyya, makaranta dai haka, malamin mu ya ce a gwada ko za a iya, sai na gwada na sau ɗaya. Ina yi, ranar da aka ce in kawo na kawo, na je aka ce yayi, abin da ya burge haka. To daga nan dai aka ɗora har aka ci gaba. Wannan shi ne kawai.
To masu kallon mu za su so su san adadin yawan ƙasidunka.
Gaskiya ban san adadi ba, saboda yawanci wasu kayi baka buga ba, wayanda na buga din ma ni ba ƙirga nake ba. Balle kuma adadin wayanda aka gaskiya ban san adadi ba.
Cikin su wacce ce bakandamiya?
Bakandamiya. To sai dai kawai in ce wadda kowa ya fi sani na da ko kuma wadda ta zama kamar laƙabin sunana, Sirrin Fatahi. Kowa ita ce dai wadda misali har ta zama laƙabin sunana wanda ake gaya mana ka.
Wato da da kai ƙasidun ba tare da an san sunanka ba kenan, sai da kai wannan ƙasidar sannan aka san sunanka.
Yawwa, wannan shine aka samu laƙabin da za a gaya mun. Da dai kowa normal yadda sunana yake ake faɗa. To bayan na yi wannan ƙasidan kuma, to kawai sunan nata sai ya zama kamar laƙabi na kenan haka.
Eh. To idan ka rubuta ƙasidu, kana da malamin da yake gyara maka ko kuma?
A da gaske da malami mana, saboda ai shi aikin baya yiwuwa bari, saboda waƙa a tsarinta ba wai sai ta yabo ba, ko da ta soyayya ce haka ko ta faɗakarwa, kowa da yanayinsa da kuma irin fahimtarsa. Kuma yana da kyau a ce in ka yi ya zanto kana da wanda yake gaba da kai, za ka kai mai ya duba ma. Lallai a cikin wannan abin da ka faɗa, ko ta faɗakarwa ko ta waye ko ma ta me dai, yana da wani abu wanda zai ƙara ka a kai wanda kai baka da iliminsa. So in ka je ka kai wa wani ya duba ma wannan, zai ƙare ka da abin da kai baka sani ba. Kila ma lokacin da kai ka gama sannan ma baka gama ba, saboda kana kai mai zai gane cewa ai akwai kurakuran da ya kamata a ce an gyara su, sai daga sai ka dawo ma ka canza sabon rubutu. Muna da wannan wanda shi ne ake kaiwa. To balle kin ga alaran manzo Allah da ba kowa ake faɗa ba, dole akwai wanda ake kaiwa suna duba.
Haka ne. To wani lokaci ka fi jin daɗin rubuta ƙasida?
To gaskiya dai Yanayi yanayi ne. Yanayi dai na farko da na fi jin daɗin rubuta kasida da yamma bayan kamar sallar la'asar, sai kuma cikin dare haka, irin daga misalin ƙarfe 1 dare zuwa ƙarfe 3. To na fi rubutu a irin wannan lokacin.
Ka taɓa yin bugu kasida sai kuma akwai gyara, sai da ka dawo da ita sannan aka san akwai gyara a ciki, sai da ka bayyana ta kowa ya ji ta?
Gaskiya dai sai dai ko gyaran, misali kamar yadda kika faɗa, ɗan abu ko na irin in ka zo voicing haka, wani wanda shi kansa mai aikin bai fahimci ma an yi wannan abin nan ɗin ba na saukan murya ko waye. So irin wannan an yi, amma dai irin wannan na a ce abu ne na kuskure, gaskiya dai ana kiyayewa yadda ba kafin a yin ma lallai sai an yi wannan maganin wannan saboda gudun irin wannan matsalar. Ba mu taɓa samun irin wannan matsalar ba.
To kamar an gayyace ku biki ko suna haka, ba wai sai maulidi maulidi ba, kamar biki ko suna kuna zuwa ku majalisi?
Wannan ma ya fi yawa, inda kusan yanzu ko da yaushe ma cikin aikin aji. Don maulidi kin ga ai lokaci ne shi, ko biki ko suna, ko da wani lokaci yana faruwa, ana ɗauka ana yi haka ne, ba wai a magani ba, ko ina ne ya kama zuwa ake. Yawwa.
To ƙasidar da ka ce a cikinta kai fice har aka san sunanka, Sirrin Fatahi. To masu kallon mu da sauraron mu suna buƙatar jin wannan ƙasidar ko da zuwa baiti.
To na.
Za ka ɗan rera mana.
Ok, a rera wai haka? To alheri ne. Wannan shi ne sirrin fatahi, komai ka gani daga annabi ne. Ya Ubangijin cika alkawari, ya sarki Allah wutiri, haskaka wannan al'amari, ka ban sirrin ƙarshen halara, yau zan narke a Muhammadu ne, komai ka gani daga annabi ne. Allahumma salli ala sanadi Muhammadu Mahi Almadi Mubashir Musnad Madadi Munir alwajh Alfati lima ugulid ay annabi ne. Salama ala Abdullahi Abdullahi Arifullahi fardu wahidin indallahi ajabul ajaib, mai ba mamaki mamaki annabi ne. Wannan shine waƙa sirrin da ta yi wanda da ita aka ɗan yi buruzi a duniya, kowa ya ji suna ya zama Sirrin Fatahi. Wani ma bai san me dalilin sunan ba, ya zo ji ana Sirrin Fatahi, bai ma san dalilin sunan ba, kawai waƙa ce, wani kuma waƙar ya san.
Waƙa ce ta sa.
Gaskiya ne, wanda haka yake.
Me ake nufi da Sirrin Fatahi?
Sirrin Fatahi, to abu ne da ya zama kamar me za a ce, kin ga kalma ce aka haɗa ta Hausa da Larabci, duk da dama dai Larabcin ne, sai kuma ya zamto Hausa ta yi sirri. Kin ga kamar abin da yake a ɓoye kenan. Sirrin fatahi, fatahi kuma kin ga abin da yake a buɗe kenan. To sirrin fatahi, sirrin a buɗe buɗe, kin gane? Sirrin buɗe buɗe shi ne aka ce wannan shi ne sirrin fatahi, wannan shi ne sirrin fatahi. Komai ka gani daga annabi ne. Annabi shi ne sirrin buɗe buɗe, da shi Allah ya buɗe komai da komai, rayuwar to komai ya tabbata a yadda yake. Shi ne sirrin fatahi.
To yanzu kamar ana buƙatar a gayyace ku ku zo majalisi ko maulidi, wace hanya za a bi domin gayyatar?
Hanya ta farko dai muna da lambar waya wadda ake bayarwa. In aka bayar, in aka kira wannan wayar, akwai ofis ɗinmu da yake a Ɗorayi, ƙarshen ƙarama ƙarshen waya, layin Baban Shehu. So ofis ɗinmu yana nan, ana ake zuwa a
To cikin ƙasidunka, wacce ta fi baka wahala?
Na. Wanda ta bani wahala? To kin san yanayin rubutu shi yadda yake ga kowane mawaƙi, akwai yanayin da kana rubutun ma, na farko dai abin yana zuwa ne kamar ƙadiri ne sauka yake, yanayi ne za a ce. To in ya zo ma lokacin da kake rubutun, so kawai za ka ji kana yi kamar ba za ka daina ba. To in kuma ya ɗauke ba, sai dai a ajiye sai lokacin da wannan abin ya fara zuwa sannan a ɗauko a ci gaba.
Ko da mutum baya gida.
Wadda dai Cikin yadda za a ce ta ɗan daɗe ta ɗan bani wahala dai, zan ce wannan ce Sirrin Fatahi, saboda lokacin da na yi ta ban ɗan san wasu abubuwan ba, ya an ɗan ta In ka faɗi abu sai ka je ka tambayi wannan me yake nufi, ya wannan abin yake, wannan matakin su yake. To wannan dai shine ta ɗan ba da wahala haka, ita ce wadda ta ɗan ba da aiki.
Wani baiti ne fi baka wahala?
So gaskiya dai ba zan gane ba yanzu, saboda an ɗan jima da ita, ta ɗan daɗe, ta ɗau lokaci.
A cikin ƙasidunka, wacce ce kake ganin wacce ta fi shura a cikin mutane?
Yanzu dai bayan wannan wadda dai za a ce a wannan lokacin yanzu wasu sun yi dai an ɗan wuce yanzu, to wanda dai misali a ce yanzu kowa ya sani, kowa yake ji, ya ga wanda ta fi shura aka muka zo. Yau ita ce.
Wace ce to?
Eh, amshin ta dai kawai dama shi ne haka muka zo ɗin, saboda kawai ana ɗaukan ta ne da baituka inda je kawai haka muka zo shi ne jigon abin.
To haka muka zo. Kamar ya haka muka zo?
Eh, kamar dai miki baiti ɗaya ki ji yadda tashin ta yake da yayi.
To bismillah.
Yawwa. La ilaha illallah, babu na daɗa tabbatar da babu mai sai kai Ubangiji. Haka muka zo, akwai karatun farkon shiga aji. Haka muka zo, wanda ya san ka ake cirewa namiji. Haka muka to kin ga ita haka muka zo tana tafiya ne da abin da ake Yawwa, cikin aminci muka furta sallama a zahiri da gaibiya lillahi barama.
cewa haka muka zo.
Haka muka zo da ma masoya daga sashen al'umma. Haka muka zo, a yau fa kallo ya karkata sama. Da ka ji an ce ga masu la ilaha illallah, kar ka ja lissafi da maki. To kin ga ita tafiya ne ba yawwa ɗaukan ta Lallai.
Cewa haka muka zo. To kamar ai wasu in ka ce haka haka aka zo, wani ba zai fuskanci me yake nufi ba. A ya zo ne kawai shi baki ne, ko ya zo ne a farko, ya zo ne.
Shi kamar waƙa ne ai, wani abun me za a ce karin baya baka abin da kake buƙata, dole sai ka saurari waƙar. In ka saurari waƙar za ka ji ta baka saƙon da kake so ka ba, amma dan ka ji amshi bai zama lallai amshi ya zamo shi ne jigon waƙar ba. A 'ya'yan cikin baitukan ciki su za su baka jigon waƙar, wani kuma za ka ga amshin ne, tun daga amshin za ka fahimci me ake nufi.
Za ka iya tuna wacce ka fara yi a farko?
Eh, zan iya tuna wadda na fara yi a farko.
To za mu ɗan so mu ji.
Eh, ita ce Nabiyul Awwal, ita na fara shiga studio na producer ɗinta.
Ka je ka yi ta?
Yawwa.
Da gurin rubuta ta da bugawa, a wani lokaci ka fi shan wahala? Rera mana ita.
Ya nabiyul awwab, ya annabi, ni kai zan waje gina. Wannan da ke farkon waƙa ta da na fara shiga studio da ita.
Ce wacce ka fara shiga.
Lallai.
Kasancewar ka ta farko da ka fara shiga cikin studio domin kai aikin ta, wani ya kasance kanka a cikin wannan lokacin?
Eh, na farko dai lokacin da zan je studio haka, na ɗan ji yanayi na fargaba da irin sabon abu ne wanda baka saba ba aka je. Da na je ɗin kuma wajen yin, na ɗan sha wahala ta yanayin ɗora voicing ɗin da waye, saboda ba a saba ba, ba a taɓa gani ba. To shine dai ya ɗan ban wahala gaskiya. Wannan shine.
Irin nasarori kake ganin ka samu tun daga lokacin da ka fara yabon Annabi zuwa yanzu?
To nasarori ne wanda za a ce suna da yawa. Na farko dai ni gare ni na samu nasarori na ci gaban rayuwa, wanda duk wanda yake a cikin lamarin irin nawa ya san cewa yadda aka fara a da yanzu ba haka ake ba, an ci gaba. Sannan akwai ci gaba na kai saƙo. Dama me muke so? Mu yaɗa soyayyar Manzon Allah a zuciyar mutane. So muna ganin abubuwa da yawa na mutane, wasu waya suke su zo su ma waya suna godiya da irin abin da kake ƙara musu na jin tarafi da soyayya. Wani kuma takowa ma zai daga garinsu daga nesa ya zo kawai don ya ganka. To haka abubuwan suna da yawa. Da tun kana yi a unguwarku, abin ya zo ya zama garinku, abin ya zo ya haura ya fita daga garinku ya shiga wani garuruwan, a kawai ya tsallaka wasu ƙasashe. To abin dai yana da yawa gaskiya, nasarorin ba za su ƙidayu ba. To ga kuma nasarar dai har yanzu tana bin mu, ba mu san ƙarshen ta ba.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
To ƙalubale, ƙalubale, to ƙalubalen ai ba zai Wuce misali a ce na imtihanin yanayin ra'ayoyi ba. Na farko kai kana da ra'ayin kai, wani baya da ra'ayin haka, sai ga ko in ka zo yin haka za a ɗan ringa nuna ma ƙyamatar abin haka, kana jin ba daɗi a ranka tun abin yana ma ciwo har ka saba ka ji ka tabbata akan abin da kake kana yi. So sai kuma yanayin kin san mu sabgata mu kamar da ita ce ana gayyata gidan biki da suna da waye. So irin wannan na yanayin kayan aiki in ka zo amfani da su su ƙi, wani lokacin haka za a zo ba a yi ba a koma. To irin wannan dai shi ne ƙalubalen, amma ba mu da wani ɗan ƙalubale wanda za a ce an samu a cikin tafiyar Allah, wanda kuma dama ko ma me ka gani a cikin lamarin ka san cewa daga Allah ne, ana jarraba ka ne a ga za ka iya. To in ka jure ɗin kuma sai ka ga nasarar ta tabbata.
Ka taɓa yin album?
Na taɓa yin album sau ɗaya, amma daga shi ban kuma yi ba.
Ya sunan shi?
Eh, shi ne na Sirrin Fatahi. A lokacin na yi shi waƙa bakwai ma dai na sa a ciki, kuma lokacin ma audio ne. Dan dai gaskiya taƙamaimai ina ga a bidiyo na guda ɗaya ne ina ganin taɓa yi waƙa guda biyu, amma in ba su ba ban taɓa yin live video ba, sai dai irin a wajen majalisi na wani ɗauka.
Me yasa ka daina yin album?
Eh, saboda yanayin zamani da ya zo da yanayin media haka, in ka yi album ne na kaset yanzu ba wani ko ne yake ba. To amma saboda media in aka yi da an tura ka ga saƙon ya je inda shi wannan ɗin in album ɗin kai ya zama lalle ya je inda yanzu nan in ne na tura media zai je. Yana daga dalilin da ya sa aka ɗan dakatar da yin album ɗin, saboda dama ne muke so saƙon ya je, to kuma yana isan mana ta kafafen yaɗa abin nan ɗin da muke turawa.
Kana da wata kafa da kake son ƙasidunka a ciki?
Eh, muna da YouTube channel haka.
Me sunan shi?
Shi ma dai Sirrin Fatahi sunansa.
Shi ma Sirrin.
Eh, Sirrin Fatahi TV ana ɗora abubuwan da abin da aka yi. In aka sabuwar waƙa a kai za da an yi bidiyo ta an yi searching za a ganta insha Allah.
Wanda yake son ƙasidar ka idan dai ka je gurin za ka same ta?
Eh, lallai insha Allah, in dai an yi ta an buga ta, to in ya yi searching ɗin insha Allah zai same ta ana. Ko yau aka yi ta in dai ta fita to ba a ɗora ta nan insha Allah.
Me yasa ba ka yin bidiyo ka ɗora a YouTube?
Eh, lallai gaskiya wannan muna da shirye-shiryen waɗannan saboda yanayin, kuma dai yanzu abin da ya sa dai yanzu ba a ƙarfafa abin ba, yanayin uzurai na majalisi kullum ana cikin hidima, shi ne ba sa ba mu dama.
Su ne ba sa ba ku
Gidan shi kuma yana buƙatar lokaci, to mu kuma lokacin kullum a cikin hidima ake, ana majalisi ana nan, amma dai muna nan mun shirya abubuwa da yawa na waƙoƙin da za mu fitar a wannan ma shekarar mai zuwa mai shigowa insha Allah. Shi ne dai muke sa ran za mu fitar da bidiyo insha Allah, mun shirya wa hakan insha Allah.
A baya da yanzu akwai manya-manyan sha'irai, cikinsu wanne ne madubinka?
To, duban suna da yawa, saboda ba za a ɗauki gaskiya ba zan ɗau mutum ɗaya in ce wannan shi ne madubi na a cikin sha'irai, shi nake kallo na ji, kamar yadda na fara baki bayani tun farko, na ji cewar waƙarsa ta min ba a'a, duk wanda ya yabi annabi ina jin daɗin yabon abin yana min daɗi. So dama dai gaskiya ni na tashi da ra'ayin jin in yi ɗin, kuma kawai da na tashi ɗin na ji ina son in yi ɗin, kawai dai su in sun yi yabon su yana min daɗi in ji kuma in ji daɗi. Amma da na tashi yin na kawai ni na ɗauka ne tun daga islamiyyar mu da aka ce a yi na ji na yi, kawai na ɗauka na ci gaba da yi. Amma ni kawai da in sun yabi annabi yana min daɗi in ji. Ba ni ba ni da wani wanda na kalla na kwaikwaya.
Da waye da waye waɗanda kake jin daɗin ƙasidun nasu?
Eh to, zan ce miki dai majority dai haka, zan sha'iran suna da yawa manya, wasu ka tuna wasu ma kuma dai dai su abin nan ɗinka, amma dai cikin su akwai Malam Kabiru ɗan Dogarai da Malam Jamilu Ƙofar Waika da Alhaji Bashir ɗan Musa. Wannan lokacin ina jin daɗin yabon su kuma ina ji sosai haka. To dai suna Yawa, in dai sun yi abin yana min daɗi, ina jin daɗi, ina jin yabon su.
Suka yi kana jin. Ya kake jin a ranka idan ka ji wani yana jin ƙasidar ka?
Idan na zo ne yana jin ƙasida da na farko dai ina duba wacce yake ji daga ciki, sai in kalli yanayinsa in ga ya karɓi abin. To.
In na ga yanayinsa ya karɓi abin irin yadda nake so in ga kowace zuciya ta karɓi saƙon, to abin yana min daɗi. Ina ganin cewar na ci nasara a kansa, na fara ta dalili na ya fara jin wani abu na soyayyar Annabi a zuciyarsa. Hakan yana min daɗi sosai. Dama kuma ni manufata kenan a cikin aikin. Hakan yana min daɗi in na ga mutum ya karɓi abin da gaske, ba wai sautin ne ko kiɗan yake mar daɗi ba, a'a, saƙon da ke ciki yake karɓa kuma yake aiki da shi.
Akwai ƙananan sha'irai, wane irin gudunmawa kake ba su domin su ma su ɗaga?
So na farko dai ƙananan sha'iran haka, mu ma dai mu ne ƙananan za a ce a yanzu a wannan lokacin. Su manyan ga su can na gaya miki su a can. So mu ne ƙananan, su muke kalla wa'yancan manyan abin da suka yi haka na wanda yake kyakkyawa haka, inda yan adam ne su, sai mu karɓe shi cikin girmama. Kuma in mun je wajen su muna ganin suna karɓar mu cikin girmamawa, su mutunta mu a matsayin mu kamar mu ƴaƴansu waɗanda suka gaje su akan aikin da suke yi.
Eh to.
To hakan yana mana daɗi sosai, muna jin daɗi. Ai mu ne abin nan yaran yanzu.
Amma ai akwai na ƙasa da ku waɗanda suke tasowa su ma suke rubuta yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Lallai ne akwai waɗanda suke zuwa irin haka, to amma dai ni waɗannan duk na ɗauke su abokaina, ba wai ƙanana ba, saboda a cikin lamari na Allah da Annabi mu ba ma ganin wani mu ce mai wannan ƙarami ne, kowa babba ne. Bari a ce ka rera yabon manzo Allah ko baiti ɗaya ne, ai babban mutum ne kai a wajen mu. Daga ranar in ka girme mu to yayan mu ne kai, in ka haife mu baban mu ne kai, in kuma sa'an mu ne kai to abokin mu ne kai, in kuma ƙasa kake da mu misali a shekaru kenan ba wai a aikin ba, to za mu ja ka jiki mu ma mu'amala irin wadda za mu yi da ƴan uwan mu na jini, saboda mun haɗa a wani waje wanda abin da ba zai haɗu ba, soyayyar daban take. To muna girmama irin wanda duk muka gan shi a cikin lamarin Allah da Annabi, bari wanda yake yaban Annabi, muna girmama shi kuma muna ba shi gudunmawa 100%. Ta farko dai da shawara ga yadda ya kamata a yi a tsarkake zuciya, a nufi Allah a ciki. In aka nufi Allah ba abin da ba za a samu ba a cikin hidimar Allah da Annabi. Sannan kuma mai muna ba su shawara irin haka, kin san wasu yanayin rayuwa in an gama a ɗaukar kamar sabgata mu ta majalisi da yau da kullum ba sai ga mutum baya sana'a. So in ka rayu akan haka, misali irin dai irin wanda ake magana kamar muka ɗauka ƙannan mu, manyan mu dai su wannan dai su ba mu, abokan mu kuma mu da su dai shawara, su kuma wannan muna tunatar da su ne lallai shi lamarin Allah baya hana ka ka je ka yi na kanka. So ka je ka yi ƙoƙari ka kama sana'a, ka ringa sana'a, kar ka ce wai ka je majalisi wai ana ligi ana hidima. To in ka zauna kana kallon wannan, to ba za fa ka gina komai a rayuwanka ba. Za ka rayu da wannan cewar sai ka je majalisi an ma ligi sannan za ka samu abin da za ka iya kamar rayuwarka. To in ku ka rayu a haka akwai matsala. Za ka koma kana kallon me ake ma ba wai hidimar da kake yi ba, kuma an samu matsala. To duk irin wannan shawarar muna ba su, sai an yi sana'a sosai, ya an tsaya wa sana'a, in lokaci ya yi kuma na tafiya aikin sai a tafi. In ma ba ka da lokacin da za ka sana'a, ka dora wani ya ma. Shi ne shawarwarin da Yau wannan da shi.
Ka je kai majalisi. Kamar na ba tambaye ka, masu kallon mu idan suna son su gayyace ka, wace hanya zai bi?
Eh, hanyoyin dai guda biyu. Na farko dai shine mafi sauƙi, ka kira lambar waya. In ka kira lambar wayar shine za mu baka adres ɗin inda ofis ɗin mu yake, za ka je ka same mu a can sai a
To ko masu kallon mu za su ji san wannan lambar wayar?
Na lambar wayar shine 091 62 30 00 78.
Ita ce wacce inda an kira ka za a
Ita ce in dai an kira ta ita ce lambar ofis ɗin. In aka kira ta sai a ƙarin bayanin yadda tsare-tsaren suke na karɓar majalisi.
Muna godiya.
To mun gode, Allah ya ƙara girma kuma Allah ya ɗaukaka ku haka a cikin wannan aiki na kuma Allah ya taimaka dai, muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara girma. Salamu alaikum.
Allah ya kai gida lafiya.
Amin da
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Sha'irai wannan muka tattauna da babban baƙonmu Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Sirrin Fatima. Da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa don jin wani baƙo za mu kawo muku. Yanzu Madadin dukkan abokan aiki, musamman wanda ya shirya shirin, Abdulmajid Habibu Isa Tukuntawa, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto, Nura Abubakar. Sunana Aisha Umar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.